Eh, turƙash, lalle babu shakka a halin da ake ciki a yanzu haka a wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Matan Gida. A yanzu dai haka Nadiya ta riga da wato ta faɗi, sannan kuma alamu ya tabbatar da cewa ta riga da ta mutu, wanda mun san da cewa a daidai wato lokacin da ta fita waje ta je ne domin wato su haɗu da malam ta kai mai wato hodar Iblis. So a daidai wannan lokaci ne, daidai lokacin da ta fito wato daga motar ta za ta je ta samu malam, a daidai lokacin ne aka samu wato matsala ta faɗi. Sai dai kuma abin da wato ya faru da Nadiya shine fa asiri aka yi mata. Duba da ganin cewa dama mun san da cewa Saudat fa sun riga da wato sun je wajen boka da Raihana. Kuma lalle babu shakka wannan bokan a yanzu haka aikinsa ne yake tabbata wato akan Nadiya. Kuma lalle babu shakka wannan asiri ya riga da ya ci Nadiya, kuma direct so ake fa a kashe Nadiya. Ita Raihana bata san cewa wato ‘yar uwarta bace take bibiyar matar Saudat. Wannan shi dalilin da ya sama wato ta kai Saudat wajen boka. Mun san da cewa dolen doliya daga ƙarshe sai sun ɓata, wato musamman ma a season 2. Amma dai a halin yanzu mun san da cewa damar Raihana ba lalle wato ta fahimci abin da ya faru daga farko ba, amma idan har ta wato ta je wajen boka, boka zai iya gaya mata wato asalin abin da ya faru. Shikenan wato Nadiya, mun tabbatar da cewa mutane da dama, masoya da dama za su yi wato missing din Nadiya, duba da ganin cewa acting ɗinta yana matuƙar kyau a cikin wannan ƙayataccen shiri. Gashi kuma a yanzu dai haka wato boka ya riga da wato ya yi aiki a kanta, ya riga da ya kashe ta. Hatta wato shi wannan mutumin da ya zo siyan wato hodar Iblis a wajenta, shi ma fa karan kansa tsorata ya yi. Kuma lalle babu shakka a daidai wannan lokaci bai fita daga wato motar tashi ba, duk da dai ya ga cewa Nadiya ta yanke jiki ta faɗi, amma yana gudun wato jami'an tsaro su kama shi. Wannan shi dalilin da yasa bai fita wato daga motar nashi ba, amma kuma gaba ɗaya abin da yake faruwa yana gani. Sai dai daga ƙarshe mun fahimci cewa akwai wato wata mace wanda ta zo da waya tana ɗaukan bidiyon Nadiya, sannan kuma tana dariya. Shin me ya faru? Kuma wace wannan macen? Duba da ganin cewa a cikin wannan ƙayataccen shiri tun daga season 1 har ta wato kawo wato episode 13 ɗin nan, mun tabbatar da cewa ba a taɓa nuno ta a kowane wato episode ba. Tun da aka gama wato haska episode 1 gaba ɗaya, sai a iya wato episode 13 ne aka nuno ta a cikin season 1 ɗin. Wannan shi dalilin da ya sa wato mutane da dama suka yi mamakin shin me ya kawo wannan mata. Sannan kuma a yanzu haka Dina ta riga da wato ta ce za ta fita wani sabon aiki, domin ta riga ta yi wa wato Amir magana kan cewa a shirya mata wato motoci, a je a karɓo mata jeep jeep wato wanda ake ba da rent. Haka zalika kuma wato a ɗauko mata irin mutanen nan bodyguards da kuma hukumar wato waɗanda suke aikin hukumar DSS na boki, da kuma wato sauran dai manya-manyan mutane wanda za a yi shigan alfarma. Wannan shine abin da Dina ta gaya wato ɗan uwanta Amir, domin fa lalle babu shakka akwai babban timing da take a yanzu haka. Sannan kuma wato wajen da za su shiga shine kasuwar Sabon Gari. Haka zalika mun fahimci cewa lalle babu shakka akwai wani mutum da za a damfara a wannan kasuwar. So a yanzu dai haka mun san da cewa Isa Jamus harkan wato miyagun ƙwayoyi yake. Harkan lalle babu shakka wannan harka ba karɓaɓɓiya ba ce. Wannan shi dalilin da yasa yake yin ta a ɓoye. Sannan kuma a daidai lokacin da wato ya kama Dina zai kashe ta, a daidai wannan lokaci Dina ta mai barazanar cewa bai isa ya kashe ta ba, domin fa ko ya kashe ta wato wayannan abubuwa na harkan wato miyagun ƙwayoyi da yake, lalle babu shakka za su fita. Duba da ganin cewa a yanzu haka ba wai iya ita kaɗai ba, akwai mutane da dama da wato ta tura wannan abu, domin ko da wani abin ya faru da ita kawai su yaɗa wato wannan abu, sannan kuma asirinsa zai tono. Wannan shi dalilin da yasa wato ya bar ta a raye. Sannan wannan shi dalilin da yasa wato ta yi wa Isa Jamus alƙawarin cewa za ta haɗa shi da wani masanin kwamfuta, domin fa duk lokacin da zai fitar da wato ƙwaya, kawai a daidai wannan lokaci ma'aikata suke tunanin cewa kamar fa slippers wato zai fitar, kamar ba ƙwaya ba ne a cikin wannan abu. So wannan shi dalilin da yasa take so ta haɗa shi da wannan mutumin, domin fa ya kama canza akalar wato jakan ƙwayan nan, mutane su kama tunanin cewa wato wani abun ne da a taƙaice dai ma'aikatan da suke aiki a airport. Wannan shine abin da ta game, sannan kuma ya ji daɗi sosai da sosai da wannan magana, duk da dai ta damfare shi mota ne, amma kuma a yanzu dai haka ya riga da ya nuna cewa ya yafe mata. So muka tsallaka ɓangaren Malika, Malika ta samu damuwa duba da ganin cewa ta ƙare wato wani mutumin bidiyo. Sannan kuma mun fahimci cewa wannan fa mutumin fa ya fi ta kwanya. Haka zalika ba wai wato irin mutanen da ta saba haɗuwa da su ba ne a baya. Wannan mutumin zai iya wato cinye ta ɗanyenta. Lalle babu shakka mun fahimci wato hakan sosai da sosai a cikin wannan ƙayataccen shiri. So a yanzu dai haka wani irin fata za ku iya wa boka, domin fa boka ya aikata babban laifi wanda Raihana ma karan kanta sai ta ji wato haushinsa.
Haka zalika kuma sannan Raihana wato da Saudat fa sai sun ɓata. Sannan muka tsallaka wato ɓangaren Nadiya, shikenan Nadiya an daina nuno ta a cikin wannan ƙayataccen shiri. Mutane da dama wato za su yi missing ɗinta. Za mu so ku gaya mana wato me ra'ayinku game da wato cire Nadiya da za a yi a yanzu haka a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Matan Gida. A nan muka zo ƙarshen bidiyon, muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu. Lalle babu shakka za mu so wato mu ga aikin da Dina za ta yi na gaba, wato na shiga sabon gari da za ta yi, duba da ganin cewa lalle babu shakka wannan fa babban deal ne zai faru. Sannan kuma already daman su wato Usman Baita da kuma wato su Isa sun riga da sun kama wato Fatima dumu-dumu, asirin Fatima ya tonu. Wannan shi dalilin da yasa wato suka sa aka yi mata ihu, sannan suka sa aka yi mata mugun duka, hatta gaba ɗaya fuskanta sai da ya canza. A daidai lokacin da ta je gida ta faɗi abin da ya faru. Kuma duk da dai already mun san da cewa Malika bata ji tausayinta ba, duba da ganin cewa ita Malika tana tunanin cewa Fatima fa ƙaramin harka take. Domin fa lalle babu shakka ko ta kwaɓe iya wato a Fatiman ita kaɗai ce mai laifi. Amma idan kuka duba wato harkar da Malika take, ko da kuwa ta kwaɓe, lalle babu shakka ba za a kama wato iya Malika da laifi ba. Hatta shi karan kansa wato wanda ya kai ƙaran shi ma za a iya kama sa da laifi, duba da ganin cewa ita bidiyo take wa mutane. Wannan shine bambancin su. So anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, mun gode, sai mun ƙara jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyo. Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.